Alaikum ‘Yan uwana mata, za ku saurari bayani daga bakin Halimatu Sadiya Muhammad, wacce aka fi sani da suna Ummi. Wannan bayani zan yi ne akan iyayenmu mata. Gaskiya iyayenmu mata suna sakaci a kanmu, musamman ma mu mata ne nan dole a sa ido a kanmu, kuma dole a kula da tarbiyyarmu, sabida Allah ma ya ce in dai ka tarbiyyantar da mace ɗaya, kamar ka tarbiyyantar da duniya ne. Yana da kyau iyaye mata a wannan zamani gaskiya suna barin 'ya'ya, suna sakaci da 'ya'yansu. Za ka ga mace ta taso, yarinya ta taso a gaban mahaifiyarta, a gaban mahaifinta. Majority ma lalacewan ba a gurin maza yake ba, a gurin iyayenmu mata yake. Za ka ga yarinya da ta yi abu ba daidai ba, uba ya magana, in uwar ta fi ƙarfin uban, a'a kaza da kaza, malam ko kuma mai gida ba dama, yarinyar nan ka bi ka uzura mata kaza da kaza da kaza da waye. Ya fi ki sanin me yake nufi akan wannan, kuma ya fi ki sanin abin da yake hange a kai. Amma kuma mata, duk da dai tunanin mace na mace ne nan, kuma tunanin namiji na namiji ne nan, amma mata kwata-kwata ba sa fuskantar wannan abu. Yarinya ce za ta tambayi mahaifinta, ai zan fita guri kaza, zan je anguwa. Ina za ki je? Zan je guri kaza. To ba za ki je ba. Uwa za ta fara faɗa, ta fara bambami, ai dama ba so na kake ba, ba ƙauna ta kake ba, tunda baka ƙaunar ƴata, waye waye kaza da kaza. Duk yana faruwa irin wa'annan abubuwa. Daga nan uwar idan ta fi ƙarfinsa, haka ya za ta fice.